Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine tare da takwaransa na ƙasar Algeria sun ɗora tubalin aiwatar da wani gagarumin aiki na samar da cibiyar wutar lantarki a babban birnin Niamey da ke jamhuriyar Nijar. Wannan labari ne mai matuƙar muhimmanci ga duk wani ɗan ƙasar Nijar mai son ci gaban ƙasar Nijar. Don haka kafin mu shiga bidiyon gadan-gadan, ka yi ƙoƙari ka danna ma bidiyon nan liking, domin bidiyon nan muna so ya shiga duniya, wasu su ga irin ci gaban da ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar ƙasar Alger suke ƙoƙarin cimma. Za a samar da wannan babbar cibiyar samar da wutar lantarki a babban birnin Niamey wadda za ta riƙa samar da megawatt 40 a kowace rana. Don haka sai ku gyara zama domin mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Amma ku yi ƙoƙari ku danna ma wannan bidiyon liking kuma ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire, sannan ku yi subscribe a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV mai binciko muku duk wasu abubuwa na ci gaba a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon, a yau ne Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine tare da takwaransa na ƙasar Algeria ya jagoranci bikin aza tubalin gina wata tashar wutar lantarki mai suna Solidarité wadda za ta riƙa samar da megawatt 40 na wutar lantarki wadda za a gina ta a yankin Gora Banda da ke cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Wannan al'amari ne wanda na ce muku al'amari ne mai daɗi wanda duk wani mai kishin ƙasar Nijar zai ji daɗin wannan labarin, duba da cewa fa ƙasar Nijar yanzu tana magance duk wasu abubuwa da za su iya zamantowa matsala a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Wannan al'amari ya ma 'yan ƙasa da dama daɗi, duba da cewa tuni an kawo kayayyakin aiki, an zuba kayayyakin, tuni kuma ministocin sun sa hannu akan wannan fara wannan aiki. Za a iya cewa wannan aiki an fara shi ma a hukumance kamar yadda kuke gani yadda ministocin suka sa hannu a wannan rana. An gudanar da gagarumin wannan biki tare da halartar manyan jami'an gwamnatin ƙasashen guda biyu tare da kuma hukumomin da ke da alhakin kula da wannan gagarumin aiki da kuma wannan babban shiri wanda aka tsara domin ƙarfafa ƙara wutar lantarki a jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumin aiki tabbas zai ƙara ƙarfin wutar lantarki wanda a wasu ɓangarori na ƙasarmu na jamhuriyar Nijar suke fama da ƙaramcin wutar lantarki. Idan aka samu wannan gagarumin aiki aka kammala shi, lalle za a iya cewa a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar za a iya kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki wanda ke addabar wasu yankuna a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumin aiki yana cikin shirye-shiryen taron haɗin gwiwa na biyu tsakanin Nijar da Algeria da kuma ziyarar aikin Firaministan ƙasar Algeria a jamhuriyar Nijar, wanda ya nuna ƙudurin ƙasashen biyu na ƙarfafa haɗin gwiwa da haɗin kai na musamman, musamman a ɓangaren makamashi. Wannan gagarumin aiki ne an tabbatar da cewa dama a cikin wannan taro harkokin ƙasashen, za mu iya cewa ƙasar Alger da jamhuriyar Nijar za su bunƙasa harkar makamashi a tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan al'amarin kuma ya tabbatar da cewa lallai wannan aiki za a yi shi ne, ba wai kawai za a cire takardu, za a cike takardu ba ne za a ce za a yi wannan aiki a nan gaba. Wanda kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, mun tabbatar muku da cewa an tabbatar da cewa tuni kayayyakin fara wannan aiki sun iso jamhuriyar Nijar kamar yadda kuke gani, kuma mahukuntan sun sa hannu, kawai za a fara wannan aiki ne kuma za a ƙare cikin ɗan ƙanƙanin lokaci domin al'ummar ƙasar Nijar su wadatu da isassun wutar lantarki domin gudanar da rayukansu cikin sauƙi. Wannan babban tashar wutar lantarki mai suna Solidarité za ta taimaka wajen ƙarfafa cibiyar wutar lantarki ta ƙasa daidai da hangen shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani, wanda ke ƙoƙarin tabbatar da 'yancin kai a ɓangaren makamashi na jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasar fa General Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙarin shi iya yin shi ya ga cewa ƙasar Nijar ta tsaya da ƙafarta a ɓangarori da dama, musamman a ɓangaren makamashi, wajen ganin cewa ƙasar Nijar tana da duk abin da ake buƙata wajen ɓangaren makamashi. Don haka Nijar za ta tsaya da ƙafafunta ba tare da neman wasu abubuwa daga ƙasashen waje ba, ba kamar shekarun baya ba wanda wutar lantarki ma muna samun su ne daga wasu ƙasashe maƙwabta. A yanzu kuma shugaban ƙasar yana ƙoƙarin ganin cewa ƙasar Nijar ta tsaya da ƙafarta wajen samar da duk wani abu wanda za ta riƙa amfani da shi a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma an tabbatar da cewa wannan shiri ya samo asali ne bayan yarjejeniyoyin da aka cimma bayan ziyarar da shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya kai a ƙasar Alger a watan Fabrairu domin ƙarfafa haɗin gwiwa da hanzarta aiwatar da manyan ayyuka a fannoni masu muhimmanci kamar makamashi da gine-gine. Wannan tuni daman shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa za a yi su tsakanin haɗin gwiwar ƙasar Algeria da jamhuriyar Nijar a ziyarar da ya kai a ƙasar Alger a watan Fabrairu.
wanda suka gabata. Wani al'amari ne wanda lallai zai kawo ci gaba tsakanin ƙasashen biyu. A lokacin da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara ƙasar Alger, akwai wasu masana da suka gudanar da bincike na cewa fa lallai ƙasar Alger tana buƙatar jamhuriyar Nijar, haka jamhuriyar Nijar ma tana buƙatar ƙasar Alger, domin duba da cewa maƙwabta ne mafi kusa, domin idan har suka haɗa kai ta fannoni da dama, to lallai za su iya kawo al'amuran da za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Wanda dai a nan za mu iya cewa ƙasar Nijar dai ta fara alfana, ko mu ce ta fara alfana ga wannan gagarumin aiki wanda za a aiwatar a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar na samar da wata babbar cibiyar wutar lantarki wadda za ta riƙa samar da megawatt 40 a kowace rana, wanda kuma zai taimaka ma babbar cibiyar wutar lantarki ta jamhuriyar Nijar. Wanda za mu iya cewa wannan aiki ya kankama kamar yadda kuke gani, gashi dai firaministocin guda biyu na Algeria da na jamhuriyar Nijar sun sa hannu a wannan rana, kuma an kawo kayan aiki, kuma shugabannin sun ɗora tubali na gudanar da wannan gagarumin aiki, wanda za a iya cewa kawai za a ci gaba da gudanar da wannan aiki ne har lokacin da za a kawo ƙarshen wannan aiki. Wannan aiki ma za mu iya cewa tuni ya yi nisa, wanda tuni mun hango wasu ma'aikata na ma'aikatar wutar lantarki na Nigelec na ƙasarmu jamhuriyar Nijar tare da wasu masana daga ƙasar Algeria wanda za su kama a yi wannan gagarumin aiki. Ƙasar Nijar fa za mu iya cewa za ta iya tsayawa da kanta, domin idan aka ce ɓangaren wutar lantarki ƙasa ta magance matsalar wutar lantarki, ba ta buƙatar wutar lantarki daga wasu ƙasashe, wannan fa gagarumin ci gaba ne a ƙasa, domin a yanzu zamani ya sauya, duk wasu ayyuka da ake yi ana gudanar da su ne da wutar lantarki. Wannan irin ci gaba irin shi ne muke buƙata mu ga gwamnatin CNSP tana kawowa a cikin ƙasarmu, kuma ana ƙoƙarin ci gaba a wasu ayyuka daban-daban. Wannan gagarumin haɗin gwiwa zai duba abubuwa da dama a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Algeria. Yanzu dai an fara duba wannan ɓangare ne na wutar lantarki, akwai manya-manyan ayyuka da za su biyo baya, wanda mun tabbatar muku da cewa wannan haɗin gwiwa zai sa ƙasashen su samu gagarumin ci gaba wanda mutane za su yi mamakin irin ci gaban da za a samu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ƙasar Alger mun san yadda take da jajircewa wajen idan ta ce za a yi abu za a yi shi. Idan kuka yi duba fa, duka kwanakin nan ne aka gudanar da sallar ƙaramar idi, amma ana kammala wannan sallah da kwana ɗaya Firaministan ƙasar Algeria ya shigo jirgi domin zuwa jamhuriyar Nijar domin aiwatar da waɗannan ayyukoki da aka sa a gaba tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria. Wannan gagarumin ci gaba ne wanda za mu iya cewa idan kuma aka mai da hankali wajen harkar tsaro ma za a kawo ƙarshen ta'addancin da suke addaban mutane a bakin iyakokin ƙasar Alger da Nijar, musamman cikin Sahara, wanda idan al'umma sun fito ƙasar Alger ko za su shiga ƙasar Alger, wasu suna tare su suna ƙwace musu kayayyakinsu. Idan Nijar da Alger suka mai da hankali wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan yankin, to tabbas shi ma za a iya cimma gagarumar nasara wajen ganin an daƙile duk wasu 'yan ta'adda da suke cikin Sahara da nihin kawo cikas a tafiyar gwamnatin ƙasar Nijar ko kuma ƙasar Algeria. Domin ƙasar Alger ma an shaida wajen dakarun sojoji suna da manyan sojoji wanda suka ƙware wajen aiwatar da ayyuka a cikin filin daga. Haka na jamhuriyar Nijar ma, wannan gagarumin haɗin gwiwa na tsakanin Nijar da Algeria gaskiya haɗin gwiwa ne wanda zai amfanar da ƙasashen biyu, musamman ma jamhuriyar Nijar, duba da cewa ƙasar Alger tana da abubuwa da dama wanda ƙasar Nijar kuma tana buƙatar waɗannan abubuwa domin aiwatar da ayyukan ci gaba na cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar kamar yadda aka saba. Kar da ku manta kuma na sharing kin wannan bidiyo, domin bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ƙasashen duniya da dama sun ga wannan bidiyo, domin fa su tabbatar da cewa ƙasar Nijar ba sanin da suka mata ba ne da, tana ƙara samun abokan hulɗa daga ko'ina a faɗin duniya. Sai mun gama a cikin wani faifan bidiyo, kuma ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan bidiyon wanda muka shirya muku na aiwatar da wannan gagarumin aiki a wannan rana.